Amanar so.
Dama na kira ne ina so ka gaya mun a wani ofis ɗin ne zai buɗe min in zauna.
To gaskiya yau ma dai gashi kin sake taratsi ni domin gaskiya ba zan shiga ofis ɗin ba yanzu.
Ban gane ba.
Na kira ka ne domin in fara amfana da barka da safiya kafin ka tafi wurin aiki.
Amma don Allah ina so in tuna miki wani abu, shi lokaci yana da matuƙar muhimmanci a rayuwa. Ya kamata a ce a ringa barin komai a mahallinsa. Yanzu ba lokacin jin waɗannan maganganun ba ne. Aƙalla idan kika yi lissafi za ki ga cewa.
Wannan ma ai kasuwanci ne saboda hanya ce da ake son a raya sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Ya dai me ya faru?
Wallahi ni rana damuna take.
To Laure, tun da kin zo gida a ƙarasa gida mana.
Baba, ina ne hanyar gidan ma?
Ina ne hanyar kin ci gidanku kenan? Ke da mahaifar taki ki ce ina ne hanyar gidan? Ki manta hanyar gidan naku?
Ai za ta iya mantawa tunda kaga gashi an yi shuka yanayi da ya ci canja.
To Alhaji, a gonakan gaba ɗaya gonakan karkarar nan ina ne Laure bata taka ta je kala ba. Amma ta ce gidan mahaifin na ce ta manta.
Wallahi mun gode wa Allah tunda kin da ke dai bai samu ya yanke miki kan naki ba, shikenan ai.
To, ai wallahi ba zan zauna ba. Ai yanzu ba za ku iya ɗaukar nauyina ba. Ki dubi yanda rayuwata ta koma, na saba kwana a guri mai kyau, in ci mai kyau, in sha mai kyau, sannan a ce wani zan zauna a nan, wallahi ba zan zauna ba. Yanzu ma tirsasa na aka na zo, wallahi da ba zan zo ba.
A lallai. Birni ba? Haka gaskiya birni ta yi daɗi.
Yi min da yaren da zan gane baiwar Allah.
Kuna goyon bayan ta ba?
Wallahi ba zan da ku ba.
Abin da ya bani mamaki.
Na san tafi ɗaya.
Ta wuce a danganta ta da aikin sakatare.
Wata aikashin siya ne da su.
Ka yarinyar nan na baka ita halak malak.
Yanzu kina nufin ya tafi da ita kenan?
To waye sani ma?
Kada kai sanya a shaka basilla.
Alhaji, tun da na ganka gaba na kama faɗuwa, Allah dai isa yarinyar nan ba wani laifi ta muku ba.
Ba wata matsala, akwai dai abin da ya kawo ni gaskiya, kuma dama dai da ku ya kamata da a yi maganar gabaki ɗaya.
To, Allah sa lafiya.
Lafiya lau, ba mu da wata matsala da ita, amma akwai abubuwa da suka taso ne a can gida. Wato ƙanina nake neman mafita, shine abin da ya kawo ni garin nan.
Sarki ne.
Eh, ina so a ita Laure na bibiya. Lauren ashe akwai yaro da yake son ta da take so Ilu.
Eh, ƙwarai akwai yaro Ilu. Gaskiya ne.
To akan haka na zo ina so na daidaita tsakanin su, shi kuma ina son Zulaiha 'yar gidan Malam Iro, kuma gashi ka ce ba shi da lafiya.
Malam Iro ba lafiya Malam Iro.
To ina so dai kafin na koma mu haɗu da su gabaki ɗaya mu maslaha. Ƙanina nake so a barwa ya auri Zulaiha. Shi kuma ya dawo na haɗa auren su da ita Laure, dukkanin abin da yake da buƙata zan musu insha Allah, ni zan musu komai.
To alhamdulillah.
Zan tsaya musu a matsayin uba.
To Alhaji ba gajiya Alhaji, kayi wannan kayi wannan kayi wannan. Allah Ubangiji, Allah ya jikan, Allah ya jikan Alhaji, Allah ya masa rahama. Allah ya jikan Alhaji, Allah ya jikan Alhaji. Wannan an dai wannan ne abu ne mai sauƙi. Alhaji Ali. Ai ka zo nan garin ka nemi wata alfarma mu mutan karkarar nan mu kasa yi maka. Ai ba mu cika yan halal ba. Ai babu abin da za ka nema ban abin da ɗinka ba. Ina ta wani ne aka kwantar da hankalinka Alhaji Ali. Allah ya saka da alheri.
To alhamdulillah.
Eh, ai wannan abu ai mai sauƙi ne. Sanni Alhaji Ali. Sanni Alhaji Ali.
To ina ganin mu je mu ɗauko kayan ko kuma
To a mu je wannan din ma tunda an yi daure dabbobi ba za su zo su yi ta'adi ba, kuma da yake garin ina da abin nan da tsaro ba wani zai ɗauka. A'a Allah sarki ne Alhaji Ali.
Jaru, wai kin san wani abu kuwa? Taɓijan, wallahi saboda tsabar ɗauki da zumuɗin kina wuri, kin san cewa na manto kayana ma a can, rigata da na cire ne aiki.
Kar ka damu, ni ma ai daman a nan nake so mu rabu. Sabida ka san halin mutane, idan suka ganni ni da kai sai su dinga zargin wani abu.
Jaru, jarutawa, ga tsoro ga kuma ban tsoro. To kina jin tsoron a gan mu tare, amma kuma ai kina zuwa ki same ni. To menene ma wai tukunna da mutane sun ganki da mijinki?
Ai ba a ɗaura auren ba. Sai ka bari sai an ɗaura auren koko.
Kuma haka ne gaskiya, ina goyon bayan ki. Yanzu bari in juya in je sai in ɗauki kaya. Tunda ba kya so a gan mu. Ko?
Ah, Jibo.
Aliyu. Ya ne?
Allah, alhamdulillah.
Ya gari.
Ina wuni?
Lafiya ƙalau. Yo. Kun gaisa ku da mutuniyan?
Wace?
Laura mana. Ba ki da labarin ta shigo gari?
Ai wannan labari ne mai daɗi. Amma bari na je gida, idan aka bar ni a gida sai in je in gaishe ta.
Gaskiya ya dai kamata ki je gidan, an baki sai ki je ku gaisa.
Dai gaskiya ya kamata kuwa. Hai.
Ki je ku gaisa ya kamata.
Jaru jaru. Jaru ta jibo. Wannan soyayya ta ku to. Allah nuna mana lokacin da za mu zo mu kwashi gara kwasan buduri na biki.
Amin Aliyu.
Allah nuna mana, Allah tabbatar. Nan za ka yi? A to mu je sai.
Sai an jima.
To shikenan, sai na shigo, ki kula da kanki fa.
To.
Ta.
Wannan soyayya ta ku to.
Ai Ni da mutum.
Allah tabbatar mana.
Ya aiki?
Alhamdulillah.
Alhaji yana nan kuwa?
A'a, yau gaba ɗaya ma bai shigo nan ba.
Kana ganin zuwa yaushe zai samu damar shigowa?
Ba na jin cewa yau zai zo. Ina jin ɗayan ofis ɗinsa zai zo. Da zai zo nan da ya yi bayani cewa a ɗan gyara mai inda zai zauna.
To ba komai. A shi ka sa kati.
Godiya nake.
To yanzu idan har na tafi, tun da dai ban san lokacin da zai zo ba, ta ya zan iya sanin cewa ya zo?
Kawai ki bar lambar wayarki sai in dinga sanar da ke. Ko a ina yake ina da masaniya, zan iya sanar da ke.
Ka kira ni da Allah, ina godiya.
Insha Allah.
Sannu ko?
Yawa, sannu, ya kike?
Lafiya lau.
Da fatan kina lafiya.
Lafiya kalau ne. Amma ban gane ka ba.
Eh, ba lallai ne ki gane ni ba. Ƙwarai da gaske. Yanzu ma abu ɗaya ne ya sa ne miki magana. Na san daga wajen Alhaji Ali kika fito ko?
Eh, daga nan nake.
Kuma na ga kin fito ranki a ɓace.
Haka ne.
Abin da nake so da ke, ina so zan taimake ki ne.
Ban gane za ka taimaka min ba. Ta wace hanya za ka taimaka min? Na ga ban san ka ba.
Alhaji Ali yake gani ba wani ba ne, abokina ne. Tare muka taso.
Okay.
Na so ya auri ƙanwata tun a baya, amma abin ya ci tira, ya gagara. Amma yanzu ina ganin ki sai na ga tabbas ke ya dace ya aura ba ƙanwata ba.
Haka ne.
Amma idan ba za ki damu ba, ina so za mu haɗa kai da ke, za mu yi wani abu guda ɗaya.
Kamar me fa?
Abin da nake so da ke, idan muka haɗa kai, har in Allah ya taimake mu, za mu cimma haƙanmu, za ta cimma ruwa, abin da muke buƙata za mu samu kuɗi mai yawa a hannunsa, saboda akwai kuɗi a hannunsa. Idan kika aure shi, in Allah ya yarda,
Ina so za mu samu kuɗaɗe masu yawa a hannunsa. Shi yasa nake so mu haɗa kai ni da ke. Mu san yadda za mu yi mu biyo ya tabbatar da ya aure ki.
Ban fahimci me kake nufi ba.
Abin da ya sa kenan tun a can baya, dalilin da ya sa na so ya auri ƙanwata kenan, wannan manufa ce a raina. To kuma bai yiwu ba, yanzu gashi Allah ya sa ke na same ki, ina fatan wannan al'amarin namu zai yiwu ne da ke.
Dakata malam. Ba don wannan nake son shi ba. Ina son Alhaji Ali dan Allah ne. Kuma so nake ya aure ni in zama matarsa. Kuma da kake cewa za mu samu dukiya da shi, za mu samu arziki ko kuɗi ko ma menene, ni ina da nawa daidai gwargwado. Ba don haka nake son shi ba. Kuma ba na son sake jin wannan magana. Ba na son ji ta. Saboda haka buƙatar ka ba za ta karɓu a nan ba. Ka je can ka je ka nemi inda buƙatar ka za ta biya. Wannan ai maganan banza ne. Haka kawai daga gani na ka zo ka tare da wata magana, na ɗauka ma da gaske ne kai abokin nasa ne.
Shikenan. Wai dama ni ina ganin kamar ko
Dan Allah dakata.
Amanar so akan damƙa ga wanda rai ya laminta, rayuwa danginta, dariya daban haushi.
A'a wallahi, haka kawai ba wani birni da za ta koma, muna nan yadda muka rayu tare a nan zan mata aure, zamanta ba inda za ta je.
Da bakin ciki. Duk abin da kike faɗe kunne na ina jin ki. In me?
Ai dama so nake ka ji ai.
Duk bakin cikin ki yarinyar nan wallahi sai ta koma binni. Dan haka babu wani ba uban da sai ya hana ni yarinyar ta koma ta fito.
Ina? Birnin?
Ba daga can ta fito ba?
Ka ji me nace maka? Yarinyar nan ba wani birni da za ta koma. Wai haka kawai tun da yarinyar nan ta tafi kake ganin kullum ina cikin zillumi da tunanin raina yana bugawa, ina bugawa, bugun numfashi na da tunanin yarinyar nan haka nake kwana zillumi da tashi zillumi, sannan kuma yanzu ka ce ta koma birni. Watan da idan Allah bai bashi iko ba yanzu isamu ba da ni ba, babu inda za ta je, tana nan, a nan ta taso, a nan za ta ƙare rayuwarta, ba za ta je ba.
Oh, Laure. Ashe da rabon za mu gana, tun yaushe rabuwa na da na ganki.
Su Jaru 'yan mata, kuna nan abinku, kuna jin daɗin gida.
In ba don mun shaƙu ni da ke ba, da a wani gurin na ganki ba zan gane ki ba.
To, ai yanayin cimar ba ɗaya ba. Komai ya canza. Kin ga kuwa ba kya gane ni ba.
Kina ina ni fa tun fa farko tun kwanaki fa kike mun wannan cin kashin fa. Yarinyar nan ta tafi kin zo kin tukkire ni kin ce da haɗin baki na yarinyar nan ta tafi birnin ta bugarin nan. Don haka ba maganar da ta fice yanzu ba kin zo kin taka na ƙyale ki ba.
Ka gani ko? Ka fa daina min irin abin da kake min fa. Ka fa daina min wannan abu, ba fa na so fa, ba fa na so. Kana yi min wasu abubuwa akan yarinyar nan, ba fa na so. Ba za ta je birnin nan ba, ka bar ta.
Ke bari in gaya miki. Alhaji Ali na san asalin Alhaji Ali. Mahaifin Alhaji Ali Allah ya ji kansa da gafara, Allah ya masa rahama. Me bai wa ƙauyen nan ba? Menene inda halinsa ba halin kirki ne da shi ba? Ai da tunin mun sani.
Allah, to kai ka san asalinsa, ni ban sani ba. Don haka ba zan ba da yarinya ta ta koma birni ba. Ta zo kusa da ni in ji ɗuminta.
Yanzu kin dawo kenan ko?
Wa, tab, Allah ya sutura buƙi. Ai ko yanzu da kika ganni na zo. Wai magana ce za a yi da Ilu akan aurena. Ni kuma yanzu gaskiya ba zan iya auren Ilu ba saboda na fi ƙarfinsa.
Ke Laure, kin manta lokacin da kike son shi, kike ta kuka a kan shi, duk kika yaɗa wa 'yan garin nan, sannan kuma wai kice yanzu ba kya son shi?
Eh, na tuna. To me isa lokacin da nake kuka a kansa shi bai ce yana sona ba, sai yanzu da na waye, na kile, na goge, komai na ya canza, za wani a ce za a haɗa ni aure da shi.
Gaskiya ne, amma fa Laure, in aka bi ta ɓarawo, dole a bi ta mabi sawu. Dole samarin garin nan su guje ki, sabida tsaban kiriniyanki. Ko yanzu kin canja oho.
Tab, ai wallahi sai ma abin da ya ƙaru.
Ba kya tunanin cewa nan gaba ƙarshen ta za a kinkime ma komai da mu binni? Mu ban nan ɗin?
Allah, ko da masu kwaɗayin birni. To mu muna ƙauye, babu inda za mu je, muna nan, a nan za mu rayu. Kowa ya bar gida, gida ya bar shi, ba wata birni da za mu tafi.
Yanzu ke da kin san abin da kike yi. Bawan Allah nan ki dubi kayan alherin da ya kawo mu. Ki dubi abin alherin da ya kawo mu.
Ai kai yayiwa. Ni yayiwa?
Au.
Ki ce ihe da na shigo da hidin bakin ciki kike min kenan, ba kya tunanin ranar Juma'a in sa kayan in fita an ga cewa ai ga mijin wance ya ɗau wanka?
Ba na yi, ba na yi. Birni ya je ko? Birni ko ba za ta je ba. Tana nan ba za ta je ba.
To, an na sa heki yaga. Kuma yarinya sai ta koma, sai ta koma binni.
Kaga wani tana ina ne ma? Kar kai mun fatar kura da lulluɓin akuya, tana ina ne ma?
Tana nan ina za ta? Yanzu ke alal misali, in ba da Alhaji Alin ya zo da wannan shawarar ga abin da ya bullo da shi ba, kina tunanin yarinyar nan ko kwana za ta yi a cikin gidan nan ne? Tana nan ba, Laure, ke Laure ke? Laure ke? Laure?
Kin ji baba yana kira na kuma ga Alhaji Yaya yana kira.
Wane ne kuma Alhaji Yaya?
Hello? Na'am. To gani nan. Ai ni kin san yanzu mai ɗungurungum ɗin nake so na yi da shi. Bari na barki haka.
Laure? Tana nan ba to shikenan ni da ke mu zuba.
Amanar so akan damƙa.
Salamu alaikum.
Wa alaiki salam wa rahmatullah.
Alhaji Yaya ka dawo?
Laure na dawo.
Sannu da zuwa.
Dariya daban haushi.
Wato na je gidan Malam Iro kuma na ga Zulaiha. Kuma na tarar da bawan Allah yana jin jiki sosai. Na yi iya ƙoƙarina na shiga in gan shi. Amma abin ya faskara, sun hana ni shiga. To sai nake ganin kamar akwai wata matsala da ta sanya ba ma a so na shiga cikin gidan. Wanda kuma kin ga hakan ya taƙaita min ƙoƙarina da na zo da shi a kai. Nan ga cewa na shawo kan ita Zulaiha akan abin da ya kawo ni gurinta.
Ai dama ka san kowa da nasa matsala. Kuma ka san Ilu ya daɗe da siye Baba Jummai dan ya ta fi so ya auri Zulaihat. Shi kuma baban su Malam Iro kwata-kwata baya son auren.
Haka ne? To shikenan. Abin da nake so da ke Laure, ke dai kin san menene a cikin zuciyata kuma kin san me ya kawo ni. Don haka yanzu ke zaki taimaka min saboda ni dole sai na koma saboda ummarmu za ta dawo daga umra. Kin ga zan je zan ɗauko ta, zan shirya mata abubuwan da ya kamata. To amma wannan abun da kika sani yanzu aikin ya rage naki. Zan tafi zan bar ki insha Allah. Ki yi ƙoƙari idan shi Ilin ya dawo, don na tambaya shi ma an ce baya nan. Sai ki ƙoƙari ki ja ra'ayinsa ku daidaita da shi kafin in samu damar da zan sake dawowa in yi wa Zulaiha bayanin abin da nake so. Kin ga idan aka yi haka na samu sassauci, kin taimaka min. Kuma ki gaya masa ko nawa ne insha Allahu ni zan ɗauki nauyin komai. Kuma in yana da buƙatar na biya shi wani abu zan biya shi don na ga cewa ya yarda da maganar aurenki da shi insha Allahu. Tunda kin gani dai dole ne zan tafi in barki, ba ni da damar da zan iya ƙarasa waɗannan ayyuka.
Gaskiya ni dai Alhaji Yaya wallahi sai na bi ka ƙafata ƙafarka, ni wallahi ba za ka tafi ka bar ni a garin nan ba.
Ki yi haƙuri tunda wannan aikin ni ya kamata na yi shi kuma gashi zan tafi, ki daure ki ƙara samun haka, in ya so daga baya sai a san menene. Ni na yarda idan an yi auren ko abin ne kuke da buƙatar gida zan muku, za ku rayu a can insha Allah.
Amma don Allah Alhaji Yaya in tambaye ka.
Allah ya sa na sani.
Kai a ranka ba ka jin kwata-kwata kana so na? Kwata-kwata baka taɓa jin kana so na ba ne?
Laure ba zan iya gaya miki haka ba. Ba zan ce ba na son ki ba, kamar yadda ba zan faɗi ina son ki kai tsaye ba.
Don Allah ka gaya min in sani, ko da a ce ba za ka aure ni ba, ya zamo dai yana cikin littafin tarihina.
Abin da na sani kawai shine zan iya sadaukar da dukkanin farin cikin rayuwata domin ɗan uwana Zaidu ya samu farin ciki. Wannan kawai shine. Ina da ƙwararan hujjoji. Idan har Ilu ya yarda da tayin da na yi masa, kin ga kenan an raba shi da masoyiyarsa wadda yake so ta fil azal. Idan aka raba shi da ita ya yarda, sannan kuma idan na zo na karɓe ki a matsayin matar da zan aura, shi kuma wani tudu ya kama kenan. Kin ga idan aka yi haka an ci zalinsa. Ni kuma ina da masoya, duk da cewa ban yarda da ingancinsu ba, amma zan iya samun wata. Da haka ina so ki taimaka ki min wannan aikin kafin na waiwayo gare ku. Ki daure.
Ni wallahi sai na bi ka.
Ma gaya ma ƙafa ta ƙafa.
Hira tukwici ne, mai roɗi-roɗi mai zane, amanar so da ka ɗauka. Auren so ake wata.
An yi biki lafiya ƙalau, an kuma watse lafiya lau. Amarya ma kuma ta tare a gidanta lafiya ƙalau.
Fa'iza, kina da gaggawa. Kin kasa jira na. Gaggawa ta sa kin je kin yi auren da na tabbata ba farin ciki kike yi da shi ba.
Ana ga kura ana ga yaƙi.
Faiza ya aure. Ina mai baki shawara, ki yi iyakacin gwagwarin ki, ki yanke dukkan alaƙa da ke tsakanin ki da shi, tunda yanzu dai kin san cewa ki riga kin yi aure.
Ba na son in zo in jefa yarinyar nan a cikin halin haɓuya. In saka ta a cikin rayuwar da ba ita take so ba.
Yanzu za ki ga maganar da nake gani, za ki ga abubuwan da nake faɗe a kanki.
Ita Fa'izan nan ita kaɗai ce yarinya.
Ai yaba kyauta tukuici.
Auren so ake wata.
Ba a mai da hannun kyauta baya.
Idan na je ne kuɗi na dawo gare ki, za ki kashe auren ki aure.
Bai faɗa min zai ƙara aure ba. Ban san waye auro wacce za ta kula min da 'yata ba. Ta ba mama ba ce.
Dakatar da Allah, idan kin ga abin bai miki ba, in ba za ki iya zauna ba, abin da ya kaki ba za ki iya ba, ki shirya yanzu mai da ke gidanku, ba shi kenan ba.
Amma ku baka da adalci. Ɗaura auren mu a yau, a kawo ni a daren yau ka ce za ka mai da ni gida, baka da tausayi.
Shi soyin ya samu tangare da a ko'ina, ido ya ba zai yi kuka ba.
Tsaya, na ce tsaya in fita daga motar nan.
Ah, me ya zafi haka?
Haka kawai in dinga shiga mota ana jijjiga ni sai ka ce injin markaɗe, gwara in sauka.
Ango, me ya fusata amaryar taka ne?
Ƙorafinta akan motata ne.
Ikon Allah, ai ni ma mutanen unguwa ne suka wakilto ni in zo in yi musu godiya game da feshin maganin sauro da kake musu a duk lokacin da zaka fito.
Wani irin feshi kuma? Motata ce fa take bani matsala iri daban-daban. Na rasa yadda zan yi, duk ta fita daga raina.
Laifinka ne, domin ka bar zahiri kana aiki da baɗini.
Ban gane ba.
Zahir injin oil.
Tabbas, Zahir injin oil shine ingantaccen man inji domin sabis ɗin ababen hawanku.
Ana samun Zahir injin oil a farashi mai rahusa. Muna da lita 1 domin ƙananan babura da masu ƙafa uku. Akwai lita 4 domin motoci manya da ƙanana.
Domin sari ko kuma siyan ɗaiɗai.
A tuntuɓi dilolinmu da shagunan sai da mai.
Ko a tuntuɓe mu a babban ofishinmu lamba 57E gidan Tasiu Kura, Ado Bayero Road, kasuwar Singa, Kano.
A tuntuɓi Alhaji Sani Adam a lambar waya 09041733940.
Yi amfani da Zahir injin oil, inji ya zauna lafiya.